A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa darasi na biyu kenan a cikin wannan littafin namu na Duniyar Electronic da Hausa, kashi na 8, inda muke magana akan switch da ire-irensa. Mun yi magana akan wato switch ta ɓangaren manual ne ko electrical ne ko manual ne. Sannan mun yi magana akan ta ɓangaren number folder, ta ɓangaren action nasa, ta ɓangaren contact. Mun yi magana akan momentary switch da kuma latch switch. Kamar yadda na faɗa, an kaje saya, yawanci matsalar mu, abin da ya kai mu muka yi ta surutu har muka katse karatu, in ka je saya, ba mamaki wanda yake sayarwan in ba yana bincike ko ya yi karatu haka ba, in dai kawai kayan yake sayarwa, sai ka faɗi wani abu akwai a wajensa ma, sai ya ce ma babu. Don haka in ka je single pole, single throw, in ba su sani ba, kawai ka nuna musu, ko kuma ka ce mai shiga ɗaya, mai shiga biyu, mai aiki biyu, kai musu kwatance har su gane. Domin wani baya son surutu akwai ma, sai ce ma babu, amma kuma akwai abin, bai san sa da sunan nan ba. Haka ta wajen latch switch da momentary switch. Yanzu in ka je wani, in ba ka ce masa misali push button, duk da push button din rabe-rabe za mu karanta a gaba, kawai shi push button ya sani. Wani wajen kuma sai dai ka ce push to make ko push to break. Idan ka danna zai kunnu, idan ka danna zai mutu. To da wannan sunan shi ma suna abin nan, push to make abin nan a switch ko push to break switch. To amma in ka zo ka ce a bani momentary switch ko latch switch, to wani sai dai ya kalle ka ko ya ce ma babu. To yau za mu ɗauki darasin yau kuma a safa na biyar kenan, operation of the switch, aikin switch. Ire-iren switch ɗin, duk dai switch ne muka ce raba aiki, ya raba wuta yake ko canza layi. To amma akwai ire-ire. To a ciki akwai rocker switches, akwai toggle switches, akwai tag switches ko tackle switches, duk sunansa ne, ko ka ce tag ko tackle. Akwai push button switches, akwai slide switches, akwai rotary switches, akwai timer switches, akwai joystick switches, akwai float switches, akwai limit switches, akwai flow switches, akwai thermal switches, akwai pressure switches, akwai dip switches. Wannan duka za mu zo mu kalle su ɗaɗɗaya. To sai muka ce below we will see some of the more popular mechanical switches in further detail. To yanzu za mu faɗi wato bayanai mai gamsarwa ko bayanai cikakke akan menene mechanical switch. Na farko shine rocker switches. Menene rocker switch? Ga hotonsa kana kallo. Duk lokacin da aka ce ma rocker switch, ka san wayannan switchin ake nufi. Aikin nasu ne yake ba su sunan. A rocker switch rock on and off on a pivot point. They are low cost switches that are used across various consumer and household applications. They come in different sizes, features and styles. Or a rocker switch, wannan ma wani definition ne, is a style of mechanical switch that consists of a lever or rocker that can be toggled between two positions, on and off. Idan aka ce rocker switch, shine wani switch ɗin da yake da wannan maɓallin wanda yake ake ɓalla shi ya faɗa nan ko ya faɗa nan, ko yana kan nan wajen ko yana kan wajen. Zaka ga kamar an yi amfani da wato term na digital electronics, sai aka sa 0 1. Duk inda kayan wuta kaga an sa 0, ma'ana off kenan, mutuwa. In kaga an sa 1, on kenan, kunnawa. To ba sai an ce ma off da on ba. 1 0 1 0 shine abin da digital electronic yake aiki da shi. 0 kashewa, 1 kunnawa, kawai kashewa, kunnawa. To shi yana da wato wannan abin maɓallin nan, ta yadda in ka danna ta nan wajen zai mutu, in ka danna ta nan wajen zai kunna. Wannan kuma shine asali switch ɗin da ake amfani da shi a tsakanin consumer da yawa masu amfani da kayan wuta, kayan electrical da yawa da kayan wuta na gida. Yawanci irin wannan switch ɗin ne ake amfani da shi. Yana zuwa da yanayin size, ma'ana girma kala-kala, wani ɗan ƙarami, wani babba, wani ƙato sosai, Wani mai wuta a jiki, wani mara wuta, gashi nan dai kala-kala feature nashi da kuma style ɗin shi ma kala-kala. Wani mai kwarkwar, wani mai fokana, wani mai babba, wani mai wajen sawa, wani mai kafa huɗu, wani mai kafa uku, wani mai kafa shida. To a wata fadar kuma rocker switch shine wani switch na electrical switch ne wanda yake ɗauke da lever. Har yanzu dai wannan abin shine muke cewa abin nan lever din. To yana ɗauke da wannan lever, wanda lever nan yana wato kwan gaba kwan baya ne a tsakanin point guda biyu, ko ya koma nan wajen ket, ya haɗa kafan nan da kafan nan kenan. In ka danna nan wajen ya ce ket, ya haɗa kafan nan da kafan nan kenan. Wato yana toggle between two position, a tsakanin position abin nan guda biyu, nukta guda biyu na on ko off. In ka danna nan zai haɗa kafa biyu, sai wuta ya wuce. In ka danna nan zai haɗa kafa biyu nan, sai wuta ya tashi. Ma'ana zai raba, ko ya haɗa ko ya raba. Yawanci wannan kafan a wanda suke da gulob a ciki, za ka sa wannan sai ya kunna ma gulob ɗin. Ma'ana in ka sa jan kafa ɗaya a nan ɗin switch, sai ka tsallake ɗayan nan, ka sa jan kafa ɗaya ɗin a nan, ta yadda ka danna nan zai kunna, in ka danna nan zai kashe. Ma'ana switch kawai ana sa shi ne kamar a raba tsakiyan waya, sai a sa kafa ɗaya, a sa kafa ɗaya na, shikenan ka sa switch. To wannan kafa na tsakiyar mai amfanin sa? Za ka ɗauko kafa positive and negative, kai bakin kenan ko minus, sai ka zo ka sa. To ta yadda ka danna zai kunna wuta, in ka kashe zai kashe wutan. To wayan da mutane da yawa ba sa amfani da wannan feature. In switch din wani din akwai wuta, wani ba wuta. To mai wuta din yadda za ka yi kenan, kafan tsakiyar nan za ka ɗauko bakin waya ka sa a jiki, wanda zai je kan source din batir, amma na wutan NEPA ne, wanda zai je kan wutan shi ma. To ta yadda kana dannawa zai kunnu, kana danna wuta zai yana nuna ma indicator kenan, shine aikinsa. To wannan shine abin da switch da ake cewa rocker switch. To amma in ka je wajen sayarwa yanzu ka ce a ban rocker switch, ba mamaki sai su yi ta kallon ka. Amma in ka ce a ban switch na misali mai kashewa da kunnawa, ko mai wuta a jiki, ko kuma a ce switch irin na stabilizer, to sai su ɗauko ma manya-manya. In ka ce a ƙananan nake so, sai a ɗauko ma. Ko kuma in kai mai kayan wuta ne, kawai a ce a bani switch a, ko kuma ko da yake wasu ba za su yadda haka ba, kawai a bani switch in zaɓa. To in kai kamar kana sayan kayan wuta mai wannan ne, sai ka zaɓi wanda kake so a ciki, domin wani ɗin bai sani a suna ba yawancinsu. To wannan shine rocker switch. Shi bature kuma zai koya ma ilimi, ya fi so kowane abu ya koya ma sunansa. Kar ka je kana kwatance wannan abin nan mai baki haka nan, lankwashashen nan, miƙaƙƙen nan, kai ta wannan sai ka zama ɗan kauye. Sun fi so kawai kana zuwa in kayan aiki ne ka ce iri kaza, sai a ɗauka a baka. Wasu suna dabara, za su rubuta a jikin paket ɗin ko kwalin ko a jikin inda suke ajiye abin, sai su rubuta sunan shi ko namban shi, ta yadda ana faɗa kawai ya ɗauki namban ya duba ya san akwai. In babu, babu. Wasu ana musu irin wannan dabaran, har kuɗin ma za a rubuta a jiki, kawai sai ya faɗa maka. To akwai toggle switch. To menene toggle switch? Wanda yanzu kake ganin hoton shi nan, shi ake cewa toggle switch, wanda muna yawan aiki da shi. Kun ga shi ma kala daban-daban ne. Akwai single pole single through, akwai single pole double through, akwai double pole double through. Ma'ana kaga mai kafa biyu, mai kafa uku, mai kafa shida. To toggle switches are mechanical switches with a lever or mechanical handle for operation. To shi toggle switch ma wani switch ne mechanical ne wanda yana motsi kuma yana da lever. Wannan abin shine lever din. Ana wannan handle din ko lever din ana amfani da shi don a canza masa hanya, wato don yi aiki, ko ka tura shi nan kamar giya, ko ka tura shi nan, ko ka bar shi a tsakiya. They come with lever position in the various of single pole single through, single pole double through, double pole single through and double pole double through. Yana zuwa da ire-ire daban-daban lever. Akwai wanda kawai turawa nan da turawa nan, akwai wanda nan da nan da tsakiya, akwai wanda kuma kowanne nan da nan da tsakiya amma mai kafa biyu. Kaga kowanne akwai with different rating and style, kuma yana da different rating. Wani za ce yana ɗaukan wuta, zai ɗauki voltage 250 na AC, ko kuma a ce zai iya ɗaukan voltage 30 ko 50 ko 100 na DC. Sannan ana rubuta amp ɗin kamar yadda hankali za ka sayi switch, shin inda kake so ka sa ɗin, wutan da yake wucewa amp nawa ne? Amp 3 ne, amp 4 ne, amp 5 ne, amp 10 ne, amp 20 ne? To za ka sayi switch ne gwargwadon amp ɗin da zai wuce ta cikinsa. Yanzu misali sai ka je ka sayi switch mai amp 1, kai kuma ka zo ka sa shi inda amp 10 yake wuce, yanzu switch ɗin zai lalace, zai raba hanya ta ciki ko ya ƙone, shikenan ka yi asara. To dole ka dubi rating ɗin, voltage nawa ne, amp nawa ne. To wannan shine yana zuwa da rating daban-daban da kuma style, gwargwadon inda za ka sa ɗin. Shin inda zan sa ɗin wannan zai dace da shi, zai zauna A wajen ginin jikinsa din ya dace da wajen, duka style din sai ka lura. They are widely used across different applications. Ana amfani da su ta wajen ayyuka masu yawa. Shi wannan switch din kenan. Kun ga toggle switch, wannan shine ake cewa toggle switch. Shi ma aikinsa din kawai ake fita. Sannan akwai toggle switch ko kuma tack switch, kowanne ana faɗa. In ka ce toggle ma, mai karatun wuta ya sani, in ka ce tack ma ya sani. A toggle switch is a one type of widely used switch that completes an electrical circuit, typically when pressure is applied to the device by the user. Shi kuma toggle switch ko tack switch ana amfani da shi shi ma da yawa a cikin kayan wuta domin ya raba circuit ko ya hada, musamman lokacin da kuma idan mai aiki da shi din ya bada pressure, ma'ana ka bada wani ƙarfi, dannawa ake ta sama, ma'ana da ƙarfin kan ka danna shi, ba wai ƙarfi over pressure ko dan kaɗan ne, pressure ne. In ka danna sai ka ji tek haka ko ket. To wannan tek ɗin da ya nuna ma cewa ya yi aiki kenan, ya haɗu. Kar ka danna sosai kuma ka bata. To in ka bashi, user ya bashi pressure, to zai yi aikinsa. Which when gives the user a perceptible click or haptic bump in response. Lokacin da ka danna shi, in ka ji ya baka wani click, ya baka wani murya ket ko tick ko wani abu, to ya nuna ma cewa ya haɗu kenan. Ko kuma ya nuna ma wani pack ko wani cat, zaka ji dai wani ƙara na musamman, to ya nuna ma cewa ya yi aiki kenan, ya amsa maka, ya karɓa. Kar ka sake ci gaba da kuma latsa shi ko bata shi. To shi yasa ake ce mar toggle click ko tack click. Indicating current flow, zai nuna ma cewa to yanzu fa current din zai iya wucewa. Current flow is turned off when the switch is released. Kuma current din zai daina wucewa lokacin da ka daga hannunka, pressure yayi sama, sai ya sake daguwa, current zai wato ka raba shi kenan, ya zama off. In ka danna ya ce tak ɗin nan, zai fara aiki. Wani din momentary ne, in ya ce tak ɗin nan, kana daga hannunka zai tsaya. Wani kuma latch ne, in yi ket ɗin nan, to zai fara tafiya, sai in kana so ka kashe sai ka sake danna ya ket, ya mutu kenan. To wayannan zaka ga shi ma type kala kala. Kwanaki na fito muku da wani roba, zaka ga iri daban-daban. To an kai mai amfani da kayan wuta ne, in so samu ne kawai ka sayi wannan roban ka futa. Za a sa maka misali irin wannan ƙwaya 10 ko 20, wannan 10 ko 20, wannan kala kala kala, sai a yi ma combination guda 100, sai ya ce kuɗinsa kaza ne. To duk lokacin da yanzu tun da na fara a irin sayan kayan wuta ƙanana, na fara kwaɗayi wannan roban da na saya ɗin, har yanzu ina amfani da shi, bai kare ba. Domin akwai switch ɗin da wata ran ka je neman irinsa a kasuwa ba ka samu ba, ba ka samu irinsa ba. To kawai sai ka buɗe wannan roban naka, sai ka dubi irinsa. Idan babu irinsa ma, akwai equivalent nasa wanda zai dace da wajen, sai kawai ka ɗauka ka sa. Irin masu gyaran power bank, irin kafin NEPA ƙanana, irin DVD laptop ɗin nan, akwai switch switch a jikinsu ƙanana wanda wata ran zaka buƙata ba za ka samu ba. To sai a cikin wannan combination na roba ɗin zaka samu. To wayannan su ake cewa push button switch, ko kuma ana ce musu toggle ko tack, wasu kuma za su ce push da yake dannawa ake, kowanne ka faɗa. Amma yanzu in ka je wajen sayarwa, yawanci in ka ce toggle switch ba za su gane ba, amma kana cewa push switch to za su gane, ko kuma push button. To sai dai push button ɗin kala kala ne. Kaga wannan ma push ne, wannan ma push ne, su ba sa bambancewa, sai dai sun nuna ma ka ce ba wannan ba. To ga push button switch na asali. Push button switches are activated by manual pushing, manually pushing using a finger. Shi push button switch ana amfani da shi ne manually, ma'ana dole sai ka sa hannu ka latsa shi ta hanyar finger ka, ma'ana yatsa da yatsa zaka danna shi. The button, zaka danna wannan button din na wannan da yake kansa. When push, lokacin da aka danna wannan button din, activate or deactivate, sai ya kunna ko ya kashe the switch, zai kunna ma switch din ko ya kashe. When release, the button come back to its normal position. Lokacin da kuma ka daga hannunka, kaga ya zama kaman mai momentary ne shi ma. Lokacin da ka danna yana yi kamar phone ne, tin, ka daga sai ya mutu. To lokacin da ka daga yatsanka, shi ma sai ya zama normally position, sai ya koma normal position, ya mutu kenan. It has a spring mechanism inside. Akwai spring a jiki wanda yake tura shi ko ya jasa. Akwai mechanism which help operate the press and release state. Lokacin da yake taimaka masa ta wajen kana so ya daga ya kashe, spring din zai ja shi ya daga ko zai tura shi. Lokacin da ka danna, spring din zai yi kasa. Dama an auna shi gwargwado ta yadda bai da tauri sosai, zai yi kasa. In ka sake bari, spring din zai tura ya daga. To lokacin da spring din ya lalace ko tsatsa ya shiga, in ka iya wannan zaka iya budewa ko ka Ɗan ɗiga mara mai haka, in ya fara sakewa shikenan zai gyaru. Ko kuma za ka buɗe ka kankare, ka kankare, in spring ɗin ne ya lalace ko tsatsa ne, ka ɗan gyaggyara shi dai, ka ɗan gogoge shi da sandpaper da sauransu, sai ka kuma ya ci gaba da aiki. To wannan shi ake cewa push button switch. Push button switch, kun ga kalansu daban-daban. Wannan ma push button ne, wannan ma push button ne, kun gani. To na gaba akwai touch switch. Touch switch shi kuma kawai tabawa ake, baka bukatan danna. Asalin da zaka taba din ma, kamar irin motan zamani a dashboard nasu, irin DVD DVD nan ko laptop ko ne, hatta a waya, wannan fuskan sa din zaka ga ba abin danna, amma ka sa hannu ka danna. Ko kuma ko abin nan din da kwanan nan na nuna muku, misali multimeter da nake smart multimeter touch screen, ga button kana gani amma ba danna ake ban. Ka danna ma zaka fasa screen din. Kawai tabawa ake yi. Tabawan da zaka yi din a jikin yatsan ka din ya ji fatan naka, kawai sai ya aiki. To ana kiransa touch switches. Touch switches are operated by the just touching. Kawai tabawa ne, touching it, ka taba shi, kar ka yadda ka danna, kamar yadda dai kake wa wayanka. It is used for lamp, ana amfani da shi ta wajen wuta, or as well as a wall switch, ko kuma bango, irin switch na bango, duk ana amfani da shi a inda aka ci gaba, ko a cikin mota, ko a cikin irin wato murhu ɗin nan wanda yake amfani da coil. Zaka ga babu wutan a jikin sa, amma ka daura tukunya kuma zai bashi zafi. To irin wannan duk zaka ga switch ne a jiki. Typically touch switches, shi touch switch yawanci are used on surface with metal exteriors. Ana amfani da shi a yawancin lokaci ne a jikin a kan wani abu, ma'ana inda yake din zaka ga abin surface ne, kamar ka da na faɗa dashboard na mota, ko jikin wannan murhu din, ko irin kayan zamani, ko a laptop ne, ko ma a me zaka kalle sa, menene an jera su ko an sa su, su din suna ciki, ko wajen zaka ga wani alama haka ko wuta. Misali irin abin kunne da muke amfani da shi, earpiece, zaka ga a jikin akwai inda switch ne, amma kawai ɗaura yatsa zaka. In ka ɗaura yatsa a wajen kawai sai ya kunnu, in ka ɗaura yatsa a wajen sai ya ɗagu. To wannan duka touch switch ne. Wajen zaka sa maka wani abu dai haka kamar ko na ƙarfe ko roba, an rufe shi, an bar wajen switch ɗin kaɗai, ko wani glass. In ka ɗaura hannu sai aiki, kamar yadda kake kallo a hoton nan. Wannan ma shi ne ana kiransa menene? Touch switch. Touch switch shi tabawa kawai yake ji. Muna da slide switches. To slide switches kuma a mechanical switches that use a sliding mechanism. Yana amfani da wani abu ne na sliding mechanism ne wanda zaka tura shi ya gaba ko ka tura shi ya baya, to make or break a circuit, domin ya raba wannan circuit din ko ya hada wuta ya wuce. It is best used for small circuit. Ana amfani da shi ne a circuit dan ƙarami inda baya bukatan amp da yawa. Zai stay in one state, on or off. Shi kullum on ne ko off. In ka tura on, in ka tura off, until the state is changed by sliding again. Sai dai kana so ka kashe, zaka sake sliding, ka tura shi baya sai ya mutu, ka tura shi gaba. Zaka ga irin tocila da mata suke sawa kansu, ko irin masu kamun kifi, ko masu amfani da wani a daji, ko 'yan farauta, tocilan kai, zaka ga a jikinsa akwai irin wannan slide switch din. Yana da abin nan da through guda biyu. In ka danna shi, in ka tura ka kawo tsakiya ka kashe, in ka kai gefen nan ka kunna, in ka sake tura nan zai ƙara wutan. Akwai dim da kuma full, an sa mar resistor a tsakanin. In ka buɗe zaka gani. To irin wannan switch din yawanci wata ran ka tashi ne ma ba za ka samu a kasuwa ba. In kana so ka yi dabara, kai mai kayan wuta ko kai mai gyara, irin wannan scrap din in ya zo ka karɓa ka aje, ko yara ne suka kawo, ko a ƙasa ka gani a jefe kana tafiya, ko akan keken kan ka gani, sauka ka ɗauka, wata ran zai ma amfani. In yaro ne ya kama ka bashi 5, in ba da yaron ba zai zama ɓarawo ya kama na mutane ba, ka karɓa ka ajiye, wata ran za ka buƙaci irin wannan switch din a jiki. Slide switch, irin kayan wuta da ba sa jin wuta da yawa, tocila tocila, ko irin wani abu kamar power bank, a jikin akwai wajen caji, akwai kuma wajen kunna wuta, ko irin abubuwa na sola kanana kanana, duk suna da wannan slide switch din. Wata ran za ka buƙace su. Ga sunan kala daban-daban. Sannan muna da rotary switch. Switch din da shi kuma murɗa shi ake yi. Rotary switches are a type of multifunctional electrical switch that can move in circular motion, as the word rotary suggests. Shi wannan kuma kamar yadda kake ji a sunan shi, rotary, roto, juyawa. Rotary switch, switch mai juyawa. To yana da multi-functional, ma'ana yana da aiki da yawa. In ka juya ta nan ko ya ce ket, wani baya cewa ket, kamar yadda ran nan na nuna muku lokacin da nake nuna muku a wato moto da muka yi converting nashi na alternator. To akwai abin nan da na nuna haka, Na bature. Akwai kuma wanda na ce wannan an yi ne da menene? Da variable resistor. Kai ma za ka iya mai kafa uku. To ɗayan yana da switch wanda ni na amfani, zai ce ket, sai ka fara juya da kaɗan kaɗan. Wannan juyawan in ka juya kaɗan, digiri 5, digiri 10, digiri 20, abin yana karuwa yana raguwa. In aske ne yana karuwa yana raguwa, in volume ne ma haka, gwargwadon juyawan ka. To za ka ga multifunctional ne. Juyawan ɗan kaɗan in kai shi ma ya karu ko ya ragu, shine abin da ake nufi. And stop in several position, kuma zai iya tsayawa a gurbi da yawa. Ka tsayar da shi a nan wajen digiri 10, digiri 15, digiri 30, digiri 40, 50, 60, 100 har zuwa 360 ɗin, gwargwadon aikin da yake yi. Shi ake cewa rotary switch. Rotary switch, there are two main configuration of rotary switches. Akwai ire-ire biyu na rotary switch: those with a single pole and those with multiple pole. Akwai wanda yake da mafita ɗaya, akwai mai mafita da yawa. Akwai single pole rotary switches are used to control a single circuit. Shi mai mafita ɗaya ɗin yana yin control ɗin kawai circuit ɗaya ne, kayan wuta ɗaya, while multiple pole rotary switch can control two or more circuit. Shi rotary multiple kuma yana control ɗin kayan wuta da yawa, kamar yadda kake gani a nan. Akwai wanda zaka ga screwdriver zaka sa, in ka murɗa sau ɗaya a nan zai kunna wani waje ko ya kashe. In ka sake juyawa zai yi kaza, in ka sake juya kaga irin wannan duka haka. Nan ma screwdriver haka, wayannan kuma zaka kama da hannu. Wannan ma tsakiyan akwai screwdriver, zaka iya sa hannu. Wannan ma haka, akwai roban sa kai. Zaka ga in ka juya suna control ɗin abubuwa da yawa, amma su kaɗai. Akwai wanda kuma shi abu ɗaya ke control. To wannan shine rotary switch mai jujjuyawa. Muna da timer switches. Menene timer switch? Wanda yake aiki da lokaci shine time. A timer switch, also called a timer switch, ko a ce time switch ko timer switch or simply timer. Wani lokacin ma ba sa switch din, a ce kawai timer. Kamar yadda in na zo practical zan nuna muku, ina da shi daban-daban. Akwai na AC, akwai na DC, akwai mai amp da yawa, akwai mai amp kaɗan. Idan kana amfani da wannan kai kullum, wato kayanka smart zai zama, wutanka zai kunna da kansa. Za ka iya saitawa ka ce to idan ƙarfe ko 6n safe gari ya waye ka kashe min wuta, sai ka saita shi ƙarfe 6 kawai sai ya kashe kansa. Idan ƙarfe 5 na yamma ya ko ƙarfe 4, ka kunna min wutan nan, sai ka saita lokaci yana yi sai kunna kansa. Idan kuma wani kwamfuta ka jona mar, ko wani AC ka jona mar, ko wani firiji ka jona mar, ko ma me, to in lokaci kaza ya, ko ina nan ko bana nan, ka kashe kanka. In lokaci kamar yadda yanzu a nake a jikin kemarori, ko da zan fita in je makaranta, in lokaci kaza yayi kawai kyamara zai fara kunna kansa, zai fara aiki. Lokaci kaza yayi zai kashe kansa ya huta. Lokaci kaza yayi zai kunna kawai, ba ruwanka da kai ka zo ka kunna da hannu automatically. To ana amfani da timer switch ne mai amfani sosai ga mai amfani da kayan wuta, wanda musamman ma yana buƙatan kashewa da kunnawa a lokaci da yawa. Don haka wani ma zai kawo ma'aikaci ya zo ya aje kawai don ya kunna ya kashe, ana biyan sa a wata. To idan ka fahimci irin wannan switch din, to shikenan, mai aiki ma ya rasa aikinsa kenan, kai kuma ci gaban bature ya karar da kai, amma kuma ya cutar da wani. To shi wannan timer switch is a device that operate an electrical switch, wanda yake amfani a electrical, wato yana aiki ne a matsayin electrical switch control by a timer. Ana amfani da shi da timer, wani wato circuit ne musamman, shi kuma yana lura da lokaci, awa 24 zuwa kwana 7 duk zaka saita. Awa 24, yaushe kake so a cikin awa 24 ya kunna ya kashe, kuma zuwa sati ɗaya, shine ake cewa 24/7 ko 24 by 7 ko 247, duk yana maka aiki a cikin sati ɗaya kuma awa 24. To wannan circuit ɗin shi ake cewa timer, wani circuit ne da ake amfani da shi a ciki. Ga ire-iren switch kuma zaka gani wani a jikinsa akwai wajen sa abu wata, wani babu, wani kawai waya ne zai fita, wani mai relay ne, wani mai solid relay ne, ga sunan dai kala daban-daban. Amin. Duk lokacin da dai muka zo insha Allah ko practical za mu nuna, wanda yake buƙata zai saya ya ba da kuɗi a aika masa inda yake a cikin Najeriya ko a ina yake insha Allah. To sai abu na gaba, joystick switch. Menene joystick switch? How do joystick work? Joystick yawanci kawai switch ne kamar abin nan ɗin giyan mota ko irin hannu wanda ake wasan game da shi na yara, Mario na irin Rinko ɗin nan ko irin Sega ko a ce PlayStation ko ga sunan dai kala daban-daban. To wannan hannun nasa yawanci ana sa joystick a jiki. A joystick is an input device consisting of a stick that pivot on a base And report its angle and direction. Shi kuma yana da wato abin tukawa ko abin turawa wanda yake amfani ya sanar da kai cewa yanzu yana waje kaza, yana position kaza. Yanzu misali, ko na abin nan kwanaki na nuna muku na wannan kyamarar namu, za ka ga da yake yana tracking. To za ka dinga amfani da wannan joystick din, za ka ga yanzu yana digiri kaza, digiri kaza, ƙasa yake kallo, sama yake kallo, ya juya nan, ya yi nan, kamar masu wasan game haka. Wannan za ka ga yaron da kake ɗauka yana buga ball ɗin na jikin kwamfuta, kana so ya gefe, kana so ya yanka ta nan ya koma nan, kana amfani da joystick ɗin kana control ɗin angle ɗin da yake ciki, ya nuna ma yana ɓangaren nan fa, ya kusan wajen da zai fita throwing fa, ya yi gaba fa, ya yi baya fa. Duk ana amfani da me? Da joystick, saboda duk inda ka juya shi nan zai dinga nunawa. To the device is controlling, it detect the direction of the stick. Zai dinga lura da akwai sensor da yake lura da direction din wannan karan da kake wasa da shi din, ko kake lallatsawa ko kake juyawa din. Use of an electronic switch, yana amfani da ana amfani da shi ko yana amfani da switch na electronic, yana amfani da Hall effect. Hall effect kwanaki ko da yake wanda sun sani sun sani, muka ce kullum wanda muke sawa jikin abin nan ɗin keke, wato totur na keke, akwai Hall effect sensor a ciki. Hub na keke akwai Hall effect sensor, muna sayarwa a nan da yawa. Za ka ga wata ma effect sensor nan in ya mutu, wani bai sani ba, kawai abin ma sai dai ya bari ko ya daina aiki ko ya je ta shan wahala ya kashe kuɗi, ashe bai sani ba da Hall effect sensor ne. Haka wannan clamp meter da muke amfani da shi masu tsadan nan, ba na AC mai araha ba, na DC, to yana da menene? Hall effect sensor. Ba mamaki wata ran Hall effect din ya mutu, sai kaga baya maka au baya kaza, baka sani ba. To ka sai Hall effect ka canza. Muna sayar da Hall effect sensor ₦500 ne shi ma. An muka zo abin nan akwai number number, akwai wato dai irin wayan nan duk sanannu ne. Zaka ga namba ɗaya akwai na hub, akwai na wannan. To gwargwadon kayan naka, in ka sani, in baka sani baka tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. A strain gauge, Hall effect strain gauge or potentiometer. To shi wannan stick din ana amfani da wani circuit na electronic a cikinsa, ko dai a yi amfani da Hall effect, ko dai a yi amfani da strain gauge, wani nau'i ne na abin nan na au kayan au kamar mita, ko kuma a yi amfani da potentiometer wanda muke mummurda bayar da resistor, kowanne ana sawa a ciki. To amma in dai abin smart ne, an fi amfani da menene? Hall effect, kamar yadda kake gani a kasan nan. There are various type of joystick available. Akwai joystick stick kala-kala, including analog joystick. Akwai analog wanda ba digital bane, shi yana amfani da analog. Akwai kuma digital joystick wanda yake amfani da digital on off. Flight stick and gamepad style joystick. Akwai flight na tashi, kamar misali jirgin sama, helicopter da sauransu, za ku ga bai da sitari shi. Menene? Yana amfani da irin wannan stick din ne, a joystick ne, a yi sama, a yi ƙasa, a juya ta nan, a yi wannan, da shi ake amfani. Ko irin drone ɗin nan, jirgi mara matuki kanana da muke amfani, kwanaki na nuna muku ƙarami ɗaya. To duk suna amfani da wannan ne. Ko kuma misali gamepad, irin game ɗin wasan yara, duk suna amfani da irin wannan. Ko irin motoci na zamani da yawa kun gani. Ko kuma irin muna abin nan Arduino, kwanaki na nuna muku wannan. A cikin Arduino shi ma akwai, in ka sayi Arduino da kit nasa gaba ɗaya kenan, zaka ga akwai lokacin da zaka buƙaci wannan, ko ka haɗa wani robot naka kana so ya tafi, ko robot ɗin da zai dinga yi ma wasan game, ko robot ɗin da zai dinga yin faɗa, ko robot mai yin wani abu wanda za ka yi control nasa. To kaga wannan duka ire-iren su ne, shine joystick. To sai muna da float switch. Menene float switch? Da sunansa zaka ɗauka shi ma switch mai iyo, yawanci ana amfani da shi a cikin dam ko irin tanki na ruwa. A float switch is a simple device that is used to detect the level of liquid. Shi kuma zai nuna ma iyakan wani abu mai ruwa, ruwa ne, gas ne, menene, ya yawan sa yake. Ba sai ka hau cikin tankin ka leka ko ka shiga dam ɗin ka kalla ko abin a rufe ne. Idan akwai float switch, to zai taimaka maka in a tank, a cikin tanki ne, and control an external component. To amma akwai yana control din wasu abubuwa na waje, such as pump, kamar famfo wanda yake tura ruwa ya tafi ya pumping, ko bulb, kamar balbo, abin nan din da me zan ce da Hausa ma, balbo din ake cewa, ko irin wanda yake cikin injina haka. Alarm, ko abin nan din alarm, Or other device, da wasu ma kayan wutan daban. Ma'ana yanzu kamar yadda kake kallo a jikin foton nan, wannan yanzu wuta ne, nan wajen gashi motor ne, water pump da yake tura wannan ɗin. An zo an sa wannan contactor ɗin, shine zai dinga jin wannan ɗin ya kashe shi ko ya haɗa. To sannan sai aka kawo wannan switch ɗin, gashi nan plus switch, aka zo aka sa. To lokacin da misali ruwan nan yayyayye ƙasa, ya je kamar ina, wato level ɗin da aka ajiye sa ɗin yadda ana so, misalin aka ce in ya zo rabi ko ya zo ɗaya cikin uku, to ma'ana ya amsa. In haka aka seta shi, to yana zuwa nan wajen sai ya kayan wutansa ɗin su tura sako ga wannan contactor, sai ya haɗa. Shikenan, dama wuta akwai anan, ya zo neutral da kuma live, sai wannan water pump ɗin sai ya fara aiki, ba sai wani ya zo ya kunna ba, sai ya fara cire wuta, sai ya fara cire ruwa, sai ya cika wannan. Yana cikawa, in ya zo nan wajen kamar yadda aka sa ɗin nan gejin nan, to shikenan sai switch ɗin nan, sensor nan ya faɗa wa wannan ɗin, sai ya zo ya kashe contactor, ya tura wa contactor, contactor kuma sai ya kashe water pump ɗin nan. Shikenan, ba zai cika ya zube ba ko da ba mutum. Shikenan ya tsaya. Lokacin da ya ƙasa ko kuma an seta a nan an bari ruwan yana ƙasa da wannan generator, sai ya kunnu, sai ya cika saman, sai ya tsaya. In aka yi amfani da ruwan ya yi ƙasa kaɗan, wannan automatically sai ya kunna kansa a da taimakon plus switch, sai in ya zo nan sai ya tsaya. To haka zai ta yi a gidan irin su masu. Shi yasa kullum ina ba masu karatun wato power shawara, irin abubuwa na zamani na electric electric nan, sai ka ga mu yan power ne, ai mu ba ruwan mu, su ba sa son wahala. Zaka ga duk wanda yake karatu na power ya zaɓi ɓangaren power, shi ya fi so ya ci bilis, saboda electronic akwai wahala, ƙananan abubuwa ne, akwai rikici, akwai rikitarwa, akwai kashe kuɗi. To amma zamani yana tafiya ba, in baka iya electronic ba, komai za a canza shi ne. Manya-manyan abu da kake gani nan duk zai bata. Abubuwa manual manual da kake gani nan zai bata. Abubuwa da kake ganin da power power manya-manyan nan duk za mu yadda shi chips, za mu yadda shi ya koma kayan wuta kanana, za mu yadda shi ya zama microcontroller kaza kaza. To kai da baka iya electronic ba fa, za ka daina cin abinci kawai. Kai ba abin da ka iya sai ka kawo waya ka jona a jikin pole waya, ka ja ka sa a gidan mutane, ka naɗe nan waya, ka kawo globe, ko multimeter ma baka iya kunnawa ka duba ba, sai dai ka ga ya zo da serial globe ya sa a nan, ya kawo ya ce to akwai, to mun ji akwai wuta, ka sa globe akwai wuta, to wutan voltage nawa kuma wa zai faɗa mana? Globe zai faɗa ma ne? Wannan kaga mutum yana mayar da kanshi baya. Duniya tuni ta zama digital, ta barka kai a baya analog. In ka sa waya globe ya kawo maka wuta, to globe din zai iya faɗa ma voltage nawa ne? Zai iya faɗa ma amp nawa ne? Ko masu amfani da serial irin masu gyara irin na daɗin nan, wannan serial globe din ba zai nuna ma amp kaza ne kawai, shi continuity zai nuna ma. To gaskiya akalla mutum ya koyi multimeter, kuma irin wayannan kayan wutan electronic kasan su. Shi yasa ko a karatu ayin aka je, ko a university ne ko a polytechnic, za a ce EEE, me ma'anansa? Electrical and Electronic Engineering. Ana so ka zama injiniya ne na electrical, kayan wuta manya-manya, electronic da kayan wuta kanana, duk ya zama za ka iya sarrafa su, za ka iya duba su, za ka iya kula su, za ka iya gyara su gwargwadon karatunka. To in ka tsaya kai ka ce wiring kawai za ka ci abinci, to wata ran ai kai ai akwai karatun da lokacin da nake solar na faɗa muku, akwai abin da suka faɗa, suka ce nan da 2050 ne ko 2000 nawa ne, suka ce wuta ma ana so a duniya mai da shi wireless. Wutan NEPA da kake gani ma ba sai ka kalli pole wayan ba tukun zaka ci abinci, pole wayan ma zai zama babu, wireless za a dinga tura irin na Tesla. Yadda kaka Bluetooth naka ka buɗe za tura ma abu ya shiga shi an ka za tura ma, to haka wutan NEPA din wireless zai. Sai mu ga inda zaka kalli kayan ji din, sai mu ga inda zaka kalli kaza din. Duk da dai ba zai dawo irin ƙasashen mu da wuri ba. In an kera shi, misali an samar da abin a 2050, ba mamaki sai mu 2200 tukun zai zo Najeriya. Haka mu muke, babu abin da muka iya sai zalunci da manyan mu da ƙananan mu, kashin dankali, duk suna zaluntar mu, suna cutar mu, ba za su bari mu ci gaba ba, ba za su bari mu yi karatu ba, ba za su taimaka mana ba, ba za su ba mu wuta ba, sai dai su yi ta ci su je su shiga wutan jahannama, su ma wuta ta ci su. To saboda haka wannan tunanin gwara mutum ya bari. Duk abin da duniya ta kawo sa ka bisa ka ɗauke sa, musamman da alhikmatu dalatul mumin aina wajadaha iltakataha. In kai kana da hankali, ka zama both side, kai ka zama multi purpose kawai, multifunction, ko ta ina kawai in kai abu ya zo kawai, matuƙar za ka iya, akwai mai koya ma ka koye shi, musamman kuma abin da ya shafi hanyar ka da cin abincinka. To.
Kai ƙoƙari ko da kaɗan ne ya zama kana da ilimin abin, ko da ɗan kaɗan ne wanda za ka yi defending ɗin kanka. Yanzu da a ce yanzu a matsayina ɗin nan ni ɗan talaka, ba ni da komai, gashi nan yanzu haka wannan abin nan ɗin da nake, kaga akan ƙarfe nake zaune, ko kujera babu, ina zaune akan ƙarfe ina yi. To amma wata ran ba mamaki Allah zai iya bani kuɗin da zan hau kan cushion mai laushi, in zauna a babban ɗaki, in zauna a waje kaza. To tun da na iya wannan abin yanzu ka ko a karan kaina in yi na zo na haɗa wannan abin, na kawo tankan nan na sa, ni zan gyara haɗa kayana. Sai dai ba na son wahala in kira mai wannan, balle ka kira wani wanda bai san kansa bai bata ma wani abu, ya kashe ma kuɗi, ya sa ma local a maimakon original, ya cuce ka yi kaza. Ni zan iya yi. In solar nake so na haɗa, ni zan yi. Idan waye nake so a karan kaina kawai, kaga abin na yalwata wa kaina, kuma na ji daɗin wani abu, ni zan yi abin. Shi bature kullum yana so ya yi abu da hannunsa, yana jin daɗin hakan. In mota ne ya tuka da hannunsa, in jirgin sama ne, in wani abu ne ya yi da hannunsa. Yanzu ba kwa gani, mu yi koyi da irin abin nan mana, a Jose Mujica, shugaban ƙasan Uruguay na baya, yana tuka Beetle da hannunsa, baya son direba. Me yasa yake cewa shi daɗin hakan yake ji? Zai je gonansa, zai shukansa, zai kiwon kazansa. Za a ce kai me kai da kai shugaban ƙasa a duniya kana irin wannan wahalan, kana kaza? Zai ce ba wahala bane, wannan shine jin daɗin. Akwai lokacin da ake tambayansa, ɗan jarida ya ce masa, a matsayinka na mafi talaucin shugabanni a duniya, ya ce ina, wannan akwai correcting a nan wajen, ni ba ni ne shugaba mafi talauci ba. Ya ce wayannan shugabannin naku masu tara kuɗin da ba za su iya ci ba, ya ce su ne talakawa. Ya ce ni mutane na suna so na, na yi shugabanci ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma yanzu zan shiga gona na, zan shiga garden na, ni da karnuka na da su kajina da su akuya na, in je cikin garden na in yanki fulawa in dasa a nan, kuma in shiga in fita, in shiga Beetle ɗina, in je inda nake so, hankali na a kwance. Wannan abin da nake ce shine daɗi na, shine daɗi na. Ya ce wayannan da suke tara kuɗi ba za su iya shiga cikin jama'a ba, suna ɓuya sai da jiniya, sai da bullet proof. Ya ce wannan su ne talakawa. Wannan fa ba musulmi ba ne fa, Krista ne fa. Amma ka duba irin abin da su Sayyidina Umar suke yi yake kwatantawa. Amma namu fa ƙaryan banza. Yau za ka samu shugabanni hatta na Saudiyan nan da manya-manyan bijiman su irin su Ibnu Salman ɗin nan, ana da ana tai mana ƙaryan banza, musulunci waye, suna yi wa musulunci kaza, suna aiki waye, hadimul haramaini sharifaini. Kwanan nan da aka zo yaƙin Gaza ɗin nan na Hamas da wannan, a lokacin muka fahimci dukka yawancinsu 99% munafukai ne. In ba kasan Qatar ba wanda take tsayawa take taimakon 'yan Falastina. Wannan Annabi ya ce almumin lilmumin kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'd. Ina suke? Su ne suke koyar da mutane, su ɗebi mutane su kai ƙasashen su, su gaya musu karatu, Allah ya ce, Annabi ya ce, addini, sunna. Ƙaryan banza. Annabi ya ce musulmi ko mumini da mumini, kai ko ba musulmi ba, ɗan uwanka mutum ɗan uwanka ne. Annabi ya ce kar ka cuce shi, ko Krista ne ko pagan ne, addinin ka yi addinin sa, ka yi addinin ka, in bai taba ka ba kar ka cuce shi. In ka cutar da shi ko ka kashe shi, Annabi ya ce ba za ka ji kanshin aljanna ba ma balle ka shiga. Yau gashi nan a Gazzan nan a fasa coci, a fasa masallaci, a kashe yara ƙanana, suna wayyo Allah a taimaka mana. Ina shugabanni? Ina Ibnu Salman din yake? Makaryatan banza. Ina baban nasa? Mutuwansa ya kusa. Duk sun tattara sun sa mutane matsala. Wayanda suke ƙasashen nasu suna cin abinci, duk sun rurrusa inda za su ruza, sun kora, sun ce ba sa son baki, ba sa son tukuruni, sun yi waye, sun sa mutane matsala, sun ɗaura haraji, kuma kuɗin suka karɓa su gina gidan giya da shi, su gina gidan karuwa da shi, suna taɓarna. Ranar tashin alkiyama su je su shiga wuta. Dan kayi wa mutane karya, shi Allah yana duba zuciya ne da aiki. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Aiki yake duba. I'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Me suka yi? Ƙaryan banza. Dan ka ce ni ina yi wa addini aiki, ni nake wa ɗakin Ka'aba hidima, in kai ka gina Kaban kake maro Allah, sai ranar tashin alkiyama sai a ce Kaban a gefe ya saka wuta, shi ba ruwansa. Musamman cutan mutane, zalunci. Annabi ya ce, Allah da kansa ya ce ni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama. Idan kai mutum ne mai abin nan, ko kai ba musulmi ba ne, pagan, ba ruwanka da coci, ba ruwanka da masallaci, in kana ganin abin da ake wa mutanen Palestine da Gaza, zuciyanka zai buga. Ka duba shugaban, Allah ya musu albarka, zaka ga shugaban kasan wannan Nelson Mandela, ba abin da ya hada shi da musulunci, ba abin da ya hada shi da Laraba, baƙin fata. Amma ku duba abin da ya wa 'yan Falastin bayan ya mutu, ba ma shi ba, jikokinsu.
Sannan tukun Larabawan suka ɗaura. Duk wayannan makaryata suna wannan. Yau wanda ake zagi a ce musu yan Husin nan dama Iran ne take wannan nasu, su dama yan Shi'a ne, yan waye kaza kaza, zaka ga kuma su ne suke taimakon. Yau yadda Ansarullah suka tsaya suka marawa Falastina baya, akwai wani Balarabin da ya yi ne in ba yan Katar ba? In ba Katar ba, Larabawan Katar ba ko shugaban Katar ba, ina wanda ya haka? In a Iraq yadda su suke wannan abin nan din, amma namu din wanda ake ta baki surutun banza, ƙaryan banza, theory babu practical, musamman irin su Saudiya, irin su Misra. Duk a gama, Annabi ya ce shekara 100 ne. Duk iskancin mutum cikin shekara 100 zai gama, ya je ya haɗu da Allah, ya yi maka kamu da ɗauri wanda ba irinsa, wala yusiku wa saka wa ahad. A lokacin ba wanda zai tsaya ma. A nan gidan duniya ne in an yi wani abu mutum ya tsaya ma, akwai lauyoyinka, akwai kaza, a kama mutum a harbe, a kashe, a ɗaure, a yi kaza. Can fa daga kai sai aikinka, illa man atallaha bi kalbin salim. To mu matasa da za mu tashi, duk abin da za ka yi, kai da gaske. Iza kun tafi amrin fa kun fi. Duk abin da za ka yi, in ɓarawo za ka zama, ka zama ɓarawon gaske. In mashayi za ka zama, ka zama. Duk da wannan ba shawara ba ne, misali da ake cewa an za a sha giya sha ta dubu. Annabi ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo, ɓarawon kwai da zai saci kwai a guntule masa hannunsa. To kaga wanda ya je ya saci miliyoyi aka guntule masa hannunsa, ba ya fi ka ba? To saboda haka duk abin da za ka yi, kai da gaske, kai da gaskiyanka, kar ka yi rabi da rabi, kai da gaske. Shi dan adam kuma kai yana da kabiliya. Kwakwalwankan nan da Allah ya kai, duk wani abu in dai akwai mai koyar da kai, akwai mai nuna ma, zai iya ɗauka. Don haka kar ka ce ai ni fawa ne, ni waye ne, ba zan yi kaza ba, sai dai in ba mai koyarwa. Ni yanzu akwai abin da yake ban kashi a karatu, shine calculation. To in na samu wani abin da ya zama dole, duk yadda ake a wajen aiki na ina koyan sa, amma irin wasu abubuwan da ba za su amfane ni ba, ni ko ana yi a cikin aji kawai zan yi wa malami biyayya ne in rubuta in gani, amma na san ba zai amfane ni ba. To hakan ma kuma in ina so in koye shi, hatta a cikin ɗalibai ne ko wasu ne, kace wani din ya koya ma wani abu, shi da kansa bai san ta yadda zai koya ma ba, to sai in hakura. To amma in dai na san akwai wanda zai min dalla dalla kuma in maka tambaya, domin ni tambaya na yawanci ba daɗi. In na yi tambaya wani zai ce to shi da kansa ma ka rikitar da shi, to ta ya zai faɗa ma, shi ma haka ya koya. A'a, na fi so idan na yi wannan ni ka faɗa min abin gwari gwari, me yasa abu kaza ya zama kaza, tambayan me taya aka yi aka haife ka, to ni shi zan maka. Wannan abin ka ce kaza ne, to me yasa ya zama kaza? Wannan abin ka ce min sunansa beta, to wai shi me beta din, me ma'anan kalmar beta? Wannan ka ce min alpha, me ma'anan alpha din ma tukuna? Wannan ka ce min square, wai shi me square din tukuna? Wannan ka ce min over kaza, waye kaza, slash kaza, cos kaza, theta kaza, wannan yaren da kake min shi asali me ma'anansa? To sai ka ga mutum ya yi shiru, fa buhita allazi kafar. To kaga kawai sai in hakura da abin. Amma in akwai mai koyar da kai, ya kamata kome ka koya, komai ka koya, ka zama kai ta ko ina in ya zo abin za ka iya yi. To mu ne ake so, musamman matashi, kai ne ake so wata ran ka zama wani abu, kai ne ake so ka riƙe kasan, ka riƙe garin, ka riƙe duniyan, ka riƙe kaza. Allah ma yana ji da matashi, amma ka zo ka lalace ka yi wannan, to akwai matsala. To ba wa'azi muke yi ba, karatu ne kawo mu nan. Wannan kar masu, ina magana da masu fawa. To kar ka tsaya ka ce ni dan fawa ne, wallahi wata ran fawan ka dan ba za ka ci abinci ba, sai ka shiga duniyan electronic, sai ka shiga digital. Wallahi analog naka wata ran kai wasa, wallahi za ka zama dan kallo. Sai an je tukun a ce maka to za a yi mana wiring din gidan nan, amma da sharadi za a sa mana kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To kai kazan baka iya ba, to kaga dole sai dai wani ya ci da rabonka. To sannan limit switch, muna da limit switch. A limit switch is an electromechanical unit that consists of an actuator that is connected mechanically to the set of contact. Shi limit switching kuma wani switch ne, amma shi electromechanical ne. Wannan wani abu ne da ake hada kalma biyu, electric da mechanical, electromechanical. Yana da ɓangare biyu, wani ɓangaren sa mechanical, wani ɓangaren sa electrical. Unit that consists of actuator, yana da actuator, abin da zai jiyo aikin da ake daga sensor. Abu in ya tashi, to abin da zai karɓi na sensor ana ce masa actuator, wanda zai aikin. That is connected mechanically, an hada shi mechanically, ma'ana ta hanyar motsi, ta hanyar wasu abubuwa da kake gani da ido, to the set of contact, zuwa ga jikin contact ɗin, kuma contact nawa ne, kamar yadda kake gani wayan nan. Za ka ga za a ce manya-manyan injina ko wani abu, to injin ɗin yana tafiya ko bel nasa yana tafiya, sai zo ya dinga hanka da wannan abin.
In ya zo nan wajen sai ya tsaya. Wani in ya zo ya tura shi ta nan, wani ya zo ya danna shi ta nan. Zan nuna muku lokacin da muka zo practice yawa kamar wannan. Yanzu a jikin abin da nake walda da shi, spot welding, kaga wannan idan na aje a kasa, kai hannuna kake gani, amma wannan yana kasa feda. In aka danna shi, gwargwadon dannawanka gwargwadon kunna switchin, sai ya ma aiki. Ko kuma yawa keken ɗinki, duk wanda yake keken ɗinki na zubi ko na ɗinki, zaka ga akwai wani feda da suke ajewa a kasa, akwai motansa da aka jona cikin wannan ɗin. In ka danna, gwargwadon dannawanka yana tafiya ƙasa kaɗan, gudun keken yana karuwa, gwargwadon ɗaga kafanka yana kashe switch ɗin. To wayannan su ake cewa limit switch. Suna da ire-ire da yawa, gashi kana ganin kala-kala, akwai ƙanana, akwai manya da sauransu. Sannan muna da flow switches. Menene flow switches? Flow switches is simply a device that monitors the flow of liquid. Shi kuma yana duba maka fitan wani abu ne, ruwa haka, shigansa da fitansa da zuwansa. Gas ne abin or steam, ko kuma abu ne kamar misali a ce hayaki hayaki haka, ko kuma abu ne da steam da kowa me za mu ce irin abin nan tiriri haka. When the flow reaches a certain preset flow rate, a switch is triggered that has the capability to signal an action such as shutting down the flow initially. This is done through electrical signal created by the switching mechanism. Idan lokacin da misali gas ne, tiriri ne, hayaki ne, wani ruwa ne, in aka ce ya zo kaza, level kaza haka, ya tsaya ko ya fara aiki, to wani sensor nan sai ya faɗa wannan kamfanin ɗin ko wannan mechanism ɗin, sai ya tura, sai ya rufe hanyar. Idan kuma ya je wani abin nan kaza haka, ana so ya buɗe, sai ya buɗe. Kai za ka saita shi preset inda ka saita shi. In ya je kaza ka rufe, in ka je kaza ya buɗe. Ba wannan shine ake kiransa flow switch. Daga sunansa ma za ka ji what is flow switch. A nan wajen device that monitor the rate to flow the and triggers an action and the predetermined value, does not measure flow. Shi ba awo yake ba, kawai ya kashe ko ya kunna, kamar yadda kake gani a nan wajen, kamar jikin famfo haka, ko kuma irin na me zance irin moda ka da ake kama na ko wani mitan su a jiki wanda yake shiridin din tafiyar ruwan yake. Wannan shi daban ne. Akwai wanda shi kawai yauwa, kamar masu zuba gas na abin nan, masu zuba gas na tuwo ɗin nan, butane. In suka je kace kilo 2 kake so misali, ko kilo 3 kake so, ko wani abun, ka ba su kuɗin, in suka saita suka yi wannan suka sa, sai kaga sun bari. In ya zo inda ake so ɗin kaza cak, shi da kansa zai kashe. Ba wai sai ce ya isa ko an kashe shi ba, sai kashe kawai, sai a kunce a fitar. To ana amfani da flow switch. Abu na gaba muna da thermal switches. Shi kuma da sunansa zaka ji na zafi, yanda yake kula da zafi. The thermal switch is also known as a temperature switch, ko ana kiransa temperature switch na yanayi. While the second name for the thermostat can be a thermometer or indicator. Suna na biyun nan da ake cewa temperature din zai iya zama thermostat ko kuma thermometer. Menene thermostat? Na nuna muku a jikin mitan da kwanan nan na nuna na mita ne smart wanda suna da thermostat a jiki. Zaka iya auna wani ruwan zafi ko shayi ko ruwan sanyi ko yanayi. Yanayi din zai nuna ma a jikin mitan, amma an kasa thermostat kuma zaka iya amfani da shi ka kalli wani abu. A thermal switch is used for temperature sensing and protection. Shi ana amfani da shi ne kawai don ya ji yanayin zafi ko sanyi, sai ya kiyaye maka abin. Misali fanka ne, zaka ce in ya je digiri 40 ko 50 ka kunna kanka, sannan kuma in ya je digiri kaza ka kashe kanka. A jikin abin nan akwai a jikin fanka ko a jikin firiji, in ya je sanyin ya kai kaza ka kunna, in sanyin ya je kaza ka kashe. Ko kuma a jikin misali mu ce AC, a cikin abubuwa da yawa ana amfani da wannan ɗin. Sai kaga AC shi kadai ya fara aiki, in ɗaki ya sanyi shi kadai kuma sai ya kashe. Sai kaga firiji shi kadai ya fara aiki, in ya je lokaci kaza kuma sai ya kashe. To duk ana amfani da wannan thermal switch. It detect temperature changes, yana gane yanayin canjin temperature and active, sai fara aiki, or deactive, ko ya kashe kansa, ya circuit, sai ya kashe circuit din, depending on preset temperature threshold, gwargwadon yadda aka seta. Yanzu wayannan zaka iya cewa in ya kai digiri 40 ka fara aiki, in ya kai digiri 60 ka kashe. Shi ma ina da shi, naka zo wannan zan nuna muku. Zaka ce in ya je kaza ya kashe, in ya je kaza ya kunna, ko in ya je digiri kaza. Kamar a jikin batir akwai cajin batir. Idan kana yi, in batir din ya zo zafi sai ya kashe kansa, caji baya shiga. In ya sanyi sai ya fara caji. A jikin laptop akwai, a jikin kayan kwamfuta da irin batir ɗin bai duk wani abu zaka gani an sa masa abin nan, zaka ga a gefe, kai baka san aikinsa ba. In ka yanke shi ma sai ka ga Aiki. In ka sa shi ma yana aiki. Sai ka ce, to me amfani wannan abin? To kai in baka sani baka sani. Wannan shi ake cewa temperature switch. Ga ire-iren sa kala daban-daban. To za mu tsaya nan kar karatun yayi yawa. A darasi na uku a gaba, insha Allah, za mu tashi akan wannan ƙarin bayani akan temperature switch. Mai karatu, kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne a channel na Shaukat Computer. Idan baka yi subscribing ba, ka je ka yi, ka yi like, ka yi sharing, ka tura saboda mutanen ciki su yawaita. Wasu.